Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, ku gyara zama haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin zai kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Hadari ne ya haɗu baƙi ƙirin a sama, inda iska ke kaɗawa a hankali garin yake yin duhu, yayin da kowa yake neman mafaka. Sauri take don gudun kada ruwa ya iske ta, ga ƙwaryar garin da ke kanta kada ya jiƙe. Ai kuwa ba jimawa aka fara yayyafi, nan fa ta ƙara sauri akan wanda take yi. Ruwa ne ya zubo sha kamar da bakin ƙwarya. Nan fa ta nemi mafaka ta rasa, gindin wata bishiyar maina ta je ta tsugunna tare da saka ƙwaryar garin a yagalgalallen hijabinta. Nan fa ruwa ya ci gaba da dukanta, gaba ɗaya jikinta ɓari yake yi, hawaye ne ke bin idanunta, zuciyarta cike take fal da tausayin kanta. A hankali ta furta, "Ya Allah, ka taimake ni ka kare ni daga sharrin Baba Haule." Sai kuma ta ci gaba da kukanta. Sai da aka samu kusan awa ɗaya ana ruwan, sannan ya ɗauke cak gaba ɗaya. A jiƙe take shagab, ko ina jikinta ɗigar ruwa yake, haƙwaranta har rawa suke yi saboda sanyi, bakinta ko hayaƙi kawai yake fitarwa. A daddafe ta ci gaba da tafiya, zuciyarta cike da fargaban abin da za ta tarar a wajen Baba Haule. Wani gidan laka na ga ta nufa, wanda ginin ya tsofe, ko ƙofa babu sai labulen buhu. A ɗarare ta shiga gidan, kamar yadda ta zata babu kowa a cikin gidan, sai kwanuka da suke zube, ruwa ya musu duka, sai kuma wani tsummokarai da ke kan igiya. Kai tsaye wani ɗan bukka na ga ta shiga, da gani ka san kicin ne, wato madafa. Nan ta ajiye ƙwaryar garin da ke jiƙe jaƙof, sannan ta nufi wani ɗaki da ke can gefe. Ɗakin laka ne, shi ma ba ƙofa sai wani zani da aka yi labule da shi. Nan ta kutsa kai ciki, ruwa ne kwance a kan daɓen lakar da ke tsakar ɗakin, kasancewar wani sashi na ɓangaren rufin ɗakin ya yaye, hakan ya ba wa ruwan damar zuba a ɗakin. Gefe kuwa wani ɗan kwali ne a ajiye, sai tabarma da ta yagalgale. Har izuwa lokacin jikinta ɓari yake yi, ga wani ciwon kai da ke sanɗarta. A haka dai ta cire koɗaɗɗiyar atamfar jikinta ta shanya tare da share ruwan da ke kwance a ɗakin. Kan wannan 'yar yaloluwar tabarmar ta kwanta, haɗe da dunƙulewa waje ɗaya, sakamakon matsanancin ciwon kai da sanyin da take ji. Hawaye ne ke kwaranya a idanunta, jikinta sai karkarwa yake. Ba ta yi aune ba, ta ji saukar ruwa a kanta, wanda hakan ya sa ta kusa shiɗewa. Cike da bala'i Baba Haule ta ce, "Ke dan ubanki, ubanki ne kika ajiye zai miki aikin gidan? Wato kin je kin gama yawon barbaɗarki ko? Maza sun tara miki gajiya, shine za ki zo ki wani baje ko? To baki isa ba don uwarki, kuma garina da kika jiƙa, wallahi sai na yi miki dukan fitar rai." Tana kaiwa nan ta figo hannunta, ta fito da ita waje. Wata tsumagiya ta ɗauka ta yo kanta, cikin tsantsar tsoro ta buɗe dasasshiyar muryarta ta ce, "Don Allah Baba Haule ki yi haƙuri, wallahi ba." Bata ƙarasa ba ta saki wata ƙara sakamakon dukan da Baba Haule ta yi mata a bayanta. Haka Baba Haule ta yi ta dukanta tun tana ihu har muryarta ya daina fita. Dan kanta ta ƙyale ta, ta kuma ce mata maza ta tashi ta wanke mata kwanukanta tas, ta kuma ɗaura sanwa. Ta sa kai ta fice daga gidan. Kuka ta yi mai isar ta sannan ta tashi da ƙyar, duk da jiwon da ke ibanta, haka ta yi wanke-wanken nan. Sannan ta ɗebo ɗanyen icen damuna, da ƙyar wutan ya kama. Nan ta ɗaura sanwa, gefe ta koma ta fashe da kuka. Tabbas idan da sabo ya ci a ce ta saba da baƙar wahala da ƙazafin Baba Haule. Sai da ta riski kukanta kamar ranta zai fita, sannan ta miƙe ta ci gaba da ayyukanta, duk da cewa tana fama da ciwon kai har a lokacin, A haka daddafa ta gama aikin da Baba Haula ta sa ta, har ta kammala tuwon masara miyar kuka. Baba Haule bata dawo ba, hakan ne yasa ta ɗibi garwashi a ɗan wani marfi ta wuce a kurkin ɗakinta, ta fara jin ɗumin da shi. Sai a lokacin ta ji motsin Baba Haule a tsakar gida, alamar ta dawo. Alamar ta dawo. Hakan ne yasa ta fito tana rakuɓe-rakuɓe, so take ta tambayi abinci don rabonta da abinci tun jiya da safe da ta ci karin ɗumame ɗaya. A haka ta ƙarasa zuwa ƙofar ɗakin Baba Haulen ta tsugunna. A wulaƙance Baba Haule ta ɗago ta kalle ta cikin tsawa ta ce, "Kin zo ne ki sa ni a gaba ki ta kallo na ko kuwa?" Cike da tsoro ta ce, "Yunwa nake ji, don Allah ba." Bata ƙarasa ba sakamakon buge mata baki da Baba Haulen ta yi. Cikin faɗa ta ce, "Su abokanan kwartancin naki ba su baki abinci ba ne? Ko kuwa a bulus suke more jikinki? Ni ɓace min a gani." Wasu hawaye masu zafi ne suka biyo kuncinta ba tare da ta sake cewa komai ba, ta wuce ɗakinta. A kan tabarma ta zauna tare da sake kuka mai sauti yayin da cikinta ke ƙara ƙugin yunwa. A fili ta furta, "Sai yaushe ne zan samu ‘yanci kamar kowace ‘ya? Sai yaushe ne ni Sarina zan kasance a cikin farin ciki? Ko ina na je kyarata ake? Shin mai nai muku da kuka zaɓi wurgar da ni? Ashe kun san cewa ba ku iya rainata ba kuka haife ni? Kun san cewa kuna gudun abun kunya kuka yi cikina? Me yasa kuka zama masu son kansu? Me yasa kuka zaɓi jefa rayuwata a halaka?" Kuka ne matsananci ya ƙwace mata, haka ta yi ta rusa kuka har wahalallen bacci ya yi gaba da ita. Bayan sallan isha ne Baba Haule ta ɗaura mata tallan gyaɗa zuwa dandali. A dandali take ta tafiya, a yanzu kuwa yunwa ta gama bin jikinta, ƙirjinta har zafi yake, haka ta ƙarasa. Ko da ta je ba a fara taruwa a dandalin sosai ba, hakan ne ya sa ta nemi gu ta zauna a gefe, haɗi da cusa kanta cikin gwiwoyinta. Kamar daga sama ta jiyo sautin muryarsa yana cewa, "Sannu hajiyar kuka." Da sauri ta ɗago kanta, ta ɗaura idanunta da ke cike dab da ƙwalla ta kalle shi, haɗi da sakar masa lallausan murmushin da ya bayyana kyawunta da dimple ɗin da ke kan kumatunta. Shi ma murmushin ya aika mata, haɗe da tsugunnawa kusa da ita, yana mata wani kallon kallo. Haɗi da cewa, "Sai yaushe za ki daina kuka, Rina?" "Mm?" Ya faɗa yana kallonta. A hankali ta sa hannu ta share hawayenta haɗi da cewa, "Ka yi haƙuri, zan daina insha Allah." Langwaɓe kansa ya yi, yana kallon ta haɗi da cewa, "Na jima ina jin wannan kalmar a wajenki. Well, yau ma Baba Haule ta hana ki abinci ko?" A hankali ta gyaɗa masa kai alamar eh. Ajiyar zuciya ya sauke haɗi da cewa, "Ki yi haƙuri Rina, insha Allah wata rana sai labari. Yanzu ga wannan, ɗazu ne da na shiga cikin gari na sai miki." Ya ƙarasa maganan yana miƙa mata wata leda, fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa haɗi da cewa, "Na gode sosai Yaya Nura, haƙiƙa ba zan taɓa mantawa da taimakonka a gare ni ba. Ka yi min komai a rayuwa, ban Shh, ki daina gode min, Sarina, ke ɗin tamkar ƙanwa kike a wajena, kuma ke ɗin kina da matsayi a wajena. Yanzu ki ci, sai mu ɗaura karatunmu a inda muka tsaya, kin ji?" Murmushi ta yi haɗi da buɗe ledar, ta fara cin gurasar da ke cikin ledar. Shi kuwa Nura gyara zama ya yi tana ci yana bata labari. Da haka har ta cinye ta sha ruwan ledar da ya kawo mata. Nan fa duk suka shiga karatun da yake koya mata. Wane ne Nura? Wace ce Sarina? Za ku so ku ɗin ku ji su wane ne a page na gaba. A haka suka gama karatun su har an cika a dandali. Ganin mutane sun yi yawa a wajen ne ya sa Nura tashi ya tafi, yayin da ita kuma ta yi cinikin kaɗan ta koma gida. Washe gari Sarina ce tsugunne a kan tulin kayan wankin da Baba Haule ta sa ta ta yi, tana ta faman gurzon su, gefe kuwa Baba Haule ce ke kishingiɗe a kan tabarma, tana barar gyaɗa tana kaiwa baki. "Salamu alaikum, salamu alaikum." Muryar Kyauta Dillaliya ce ke amo a cikin gidan. Cike da fara'a Baba Haule ta amsa haɗi da cewa, "Kaga ƙawar arziki, ganinki alheri ne, ƙaraso ƙaraso," ta faɗa tana mai gyara zama. Dillaliya ce ta ƙaraso tana mai washe mata baki, ta zauna haɗi da cewa, "Haule ikon Allah." Dariya Haule ta yi haɗi da cewa, "Ke Sarina, kawo mata ruwa." Ba musu Sarina ta miƙe don kawo mata ruwa. A wulaƙance Dillaliya ta bi ta da kallo haɗi da cewa, "Ni ko Haule kina bani mamaki wallahi, mai kike yi da har yanzu baki kawar da wannan yarinyar mai irin mayya ba?" Ajiyar zuciya Haule ta sauke haɗi da cewa, "Ke dai bari Haule, ban taɓa jin tsanan mutum kamar yadda na tsani Sarina ba. Yarinya sai shegen kyau kamar 'yar aljanu. Ni ko anya malam ba a kwashe-kwashensa ba aljana ya je ya ɗauko ba kuwa?"
A daidai nan Sarina ta dawo da kofin ruwa a hannunta, rusunawa ta yi ta ajiye haɗi da cewa, "Ina wuni?" Ta gaida Dillaliya. A masifance Dillaliya ta ce, "Da ban wuni ba da sake ganni, munafuka muku muku." Ba tare da ta ce komai ba ta bar wajen, ta goma ta ci gaba da wankinta. Dillaliya kuwa gyara zama ta yi haɗi da cewa, "Kin san me Haure?" "A'a Baba Haule ta amsa mata. "Na samo yadda za a yi da wannan wahalalliyar yarinyar." Cike da zaƙuwa Haule ta ce, "Gaya min na ji ƙawar arziki. Ni da na fara tunanin tun da Jatau ɗan mai anguwa na son ta, na aura masa ita kawai, ko kuma na aura wa Jafaru ɗan wajen yayata." Murmushi Dillaliya ta yi haɗi da cewa, "Duk ba hakan za a yi ba. A can birni inda nake kai 'yan aiki, Hajiyar ta ce akwai wasu masu kuɗi a can Abuja da suke son 'yar aiki mai shekara 16 ko 17. Za ta na musu wanke-wanke, kuma akwai kuɗi. Shi ne na ce mai zai hana ki ba da ta na kai ta, mu mu samu mu amshe kuɗin, in ma 'yan yankan kai ne su suka jiyo. Don kin san fa an ce masu kuɗin birnin nan yawancinsu yankan kai ne sana'arsu." Dariya Baba Haule ta yi ta bushe da shi haɗi da cewa, "Ai yiri, a gaskiya Dillaliya na ji daɗin wannan labarin naki, ashe ni ma Haule zan yi kuɗi." Dariyar farin ciki Dillaliya ta yi haɗi da cewa, "Amma fa su ɗin wai ba sa nan, sun tafi wace ƙasa ce? Oho musu, shegen iya yi ne da 'yan birnin nan kin sani, sai dai in sun dawo sai na kai ta." Dariya Haule ta yi haɗi da cewa, "Ba komai ai Dillaliya, Allah ya kai mu lokacin. Amin." Nan suka ci gaba da hirarsu, ita kuwa Sarina sai da ta kammala wankin tas, sannan ta ɗau tulu ta nufi rafi don ibar ruwa. Tafe take kanta a ƙasa tana wasa da karar da ke ɗayan hannun nata, kamar daga sama ta ji muryar Dije ta ce, "Tsaya don ubanki." Shak ta tsaya tana ƙare musu kallo. Dije ce da ƙawayenta suka ƙaraso cike da isa, sai da suka zo gab da ita suka kwashe da dariya cike da masifa. Dije ta ce, "Ba na hana ki shiga harkar Nura ba, ko ba na faɗa miki Nura ya fi ƙarfinki ba? Nura nawa ne, don ba abin da zai yi da ke, wadda ba a san asalin ubanta ba, ‘'yar tsuntuwa, shegiya." Suka kwashe da dariya, nan suka yi mata tatas suka tafi, suka bar ta tana sharar ƙwalla, a haka ta wuce ta ebo ruwan. A hankali take sharar ƙwallon da ya zubo mata, yayin da shi kuma ya kafe ta da manyan idanunsa. Cikin raunanniyar murya ta ce, "Ya zamar min dole na yi kuka, Yaya Nura, don kai ɗin ka zamto min wani garkuwa a tare da ni, kai kaɗai ne mai tausayina, kai kaɗai ne kake so na, kai kaɗai ne mai taimako na, idan ka tafi ka bar ni, ban san wani hali rayuwata za ta faɗa ba." Ta sake rushewa da kuka. A hankali ya sake gyara tsugunnan da ya a gaban ta haɗi da cewa, "Ki daina kuka Sarina, kin ji, ki yi haƙuri, ba daɗewa zan yi ba, kwata-kwata watanni 4 zan yi na dawo. Insha Allahu idan na dawo zan cire ki a wannan wahalar, kin ji? Share hawayenki ko tawan." Ya ƙarasa magana cikin sanyin murya. Ƙara share hawayen ta yi haɗi da ɗan ƙaƙalo murmushi ta sanya a fuskanta. Shi ma murmushin ya yi haɗi da cewa, "Yawwa, ko ke fa, to tashi mu tafi ko?" Ba musu ta tashi suka jira suna tafiya. Asalin labarin. Malam Buba ɗan asalin garin Gombe ne, a wani ƙauye da ake ce mai Bojide. Yana da mata ɗaya mai suna Laraba. Shekararsu 7 da aure, amma Allah bai ba su haihuwa ba. Kasancewarsu mutane masu tawakkali, hakan ya sa suka miƙa lamuransu ga Allah mai kowa mai komai. Wata rana Malam Buba ya je gona, a hanyarsa ta dawowa ne, tun daga nesa yake jiyo kukan jariri, hakan ya yi matuƙar tsorata shi. Nan da nan ya yi maza ya ƙarasa inda yake jiyo kukan jaririn. Nan fa idanunsa suka mai tozali da wata yarinya kwance cikin ciyawa da kayanta har da maɗaukin jariri. Bismillah ya ɗauke ta, bai zarce ko ina da ita ba sai gidansa. A nan ya samu Laraba zaune tana ɓarar gyaɗa. A hankali ya ƙaraso ya shimfiɗa yarinyar a kan tabarma. Cike da tsananin mamaki Laraba ta kalle sa haɗi da cewa, "Malam, ina ka samo jinjiniya ɗanyen jego?" Gyara zama ya yi haɗi da labarta mata yadda ya same ta kwance cikin ciyayi. Kuka Laraba ta fashe da shi har da cewa, "Wasu na nema wasu na gudu, Allah ya azurta ka da kyauta amma ka nuna rashin godiya ta hanyar jefar da shi. Anya malam wasu na tsoron Allah kuwa?" Ajiyar zuciya malam ya sauke haɗi da cewa, "Su tasu irin tsoron Allah kenan. Ga yarinyar nan daga gani ta haɗa nasaba da 'yan can ƙasashen nasaran nan." "Ƙwarai kuwa malam, amma yanzu ɗaukanta ya kamata ka yi ka kai ta gurin mai gari domin ya san labarin, in ya so mu riƙe ta mu raine ta kamar ɗiyar da muka haifa.
Murmushi ne ya faɗaɗa akan fuskar Malam Buba ya ce, "Ƙwarai kuwa Laraba, kamar kin san ƙudurina na rainonta. Yanzu bari na kai ta wajen mai garin, amma kafin nan ki tatsa mata nonon saniyar can ki ba ta ta sha, tunda na ga kamar yunwa ce ke sa ta kukan nan." Hakan kuwa aka yi, bayan ta sha nonon ne malam ya ɗauke ta ya wuce da ita gaban mai gari, nan ya yi wa mai gari bayani da sauran mutane, nan fa kowa ya fara tofa albarkacin bakinsa, daga nan ya ɗauke ta ya yi gida da ita. Shi da kansa ya raɗa mata suna Sarina, haka suka ci gaba da rainonta har tsawon shekara 2, yayin da Sarina ta taso da wani irin kyau na ban mamaki. Tana da shekaru 2, amma gashinta har gadon bayanta, ga ta fara ce tas da ita, kuma sosai take samun kula a wajen Malam Buba da Laraba. Sarina na da shekara 4 Allah ya yi wa Laraba cikawa. Sosai mutuwar ta taɓa Malam Buba, don Laraba mace ce mai ladabi da biyayya. Bayan rasuwarta ne suka ci gaba da zama su kaɗai, ganin rayuwa ba za ta ci gaba a haka ba, ya sa Malam Buba yin aure, ko zai samu mai kula masa da Sarinarsa, inda ya auro wata mai suna Huwaila. Tun da Huwaila ta shigo gidan, ta ɗau tsana duniya ta ɗaura ma Sarina, azaba kala-kala take gana mata, a cewar ta wai 'yar aljanu ce. Sai shegen kyau da fari kamar aljana. Huwaila ta zo da wani sabon bariki, idan Malam na nan ba ta taɓa cizguna wa Sarina, amma da zaran ya fice, to fa haka za ta yi ta jibganta, ta kuma ce in ta faɗa wa Malam sai ta sa wuƙa ta yanka ta. Haka rayuwa ta ci gaba, Sarina na da shekara 7 Allah ya yi wa Malam rasuwa. Ba kaɗan ba rasuwar ta jigata su, duk da cewa Sarina tana yarinya, amma ta ji zafin mutuwar sosai sosai. Haka ta ci gaba da mai addu'a. Da ke tana zuwa makarantar allo, ho ho ho, zo ku ga azabar da Huwaila ke gana wa Sarina bayan rasuwar Malam, sosai take shan wahala. Duk wani aikin gidan ita ce mai yi. Haka ta ci gaba da rayuwa kwana da kwanaki, shekara da shekaru, yayin da kowa baya yarda ya wasa da ita. A cewar su, ita 'yar aljanu ce, kuma shegiya tsinto ta aka yi. Takan zauna ta ruski kuka mai isarta, ba wanda yake shiga sabgarta, ita kaɗai ke rayuwarta, sai jigonta, Nura. Nura ya kasance ɗa ne ga Malam Sani, shi ma mazaunin Bojiren ne. Nura kuma yana karatu a cikin garin Gombe, hakan ya sa ya zamto wayayyen saurayi, kuma yana da ilimi. Tun farkon ganinsa da Sarina ya kamu da tsananin tausayinta, hakan ya sa ya ƙulla alaƙa a tsakaninsu, yayin da ya zame mata tamkar yaya. Shaƙuwarsu ta sa ya fara koya mata karatun Hausa, da yake Allah ya mata ƙwaƙwalwa kuwa komai ya gaya mata ta haddace, hakan ya sa ta iya Hausa sosai, yanzu haka kuma yana koya mata word na Turanci. Ba laifi kuma tana ɗauka, yayin da 'yan matan garin suka tsane ta saboda Nura na kula ta, su kuma suna son sa amma bai kula su. Wannan kenan. A yau ne Dillaliya ta zo domin tafiya da Sarina. Sarina ta sha kuka iya kuka. A lokacin ta kuma tabbatar da lallai ba ta da gata. Lallai rashin iyaye abu ne mai ciwo. Ta yi kukan maraici, ta yi kukan rashin malam. Haka ta haɗa 'yan tsummokaranta suka kama hanya suka tafi ita da Dillaliya. A gate ɗin shiga ne suka ci karo da sojoji suna gadin gidan. Wani ya daka musu tsawa da bindiga a hannunsa. Sarina iya ruɗewa ta ruɗe kam, don tun da take bata taɓa ganin bindiga ido da ido ba. Cikin dakakkiyar muryarsa ya ce, "Su waye ku?" Saude ce ta ce, "Hajiya ta san da zuwanmu, 'yar aiki na kawo mata." Bai ce da su komai ba cikin gidan ya koma. Ba jimawa ya dawo ya ce su shigo. Sai da ya sa scanner ya caje su sannan suka wuce. Wow! Sai da numfashina ya kusa ɗaukewa ganin haɗuwar cikin gidan. Masha Allah, welcome to the Alhaji Ahmad Naira. Shi ne ke fita jikin wasu taurarin abubuwa suna ba da wani walwal na kalolin wuta masu burgewa. Wani tafkeken swimming pool ne a gefe, sai wani parking space da ke cike da motoci kala-kala. Gefe kuwa wasu lambuna ne da ke kewaye da korayen ciyayi masu ban sha'awa. Sai wani fili da ke ɗauke da wajen yin basketball da lilo da duk wani abubuwan wasa. Harabar gidan cike yake da flowers masu kyau. Gidan part uku ne, kowane part ya tsaru iya tsaruwa. Tsayawa faɗan kyawun gidan ɓata lokaci ne. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.